Labarai da ɗumi-ɗuminsa. An yi gumurzu yayin da rundunar 'yan sanda suka ɗauki mummunan hukunci a kan 'yan bindigan da suka sace matar wani ɗan majalisa. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, an yi gumurzu da 'yan bindiga da suka so sace matar ɗan majalisa, an kashe miyagun. 'Yan sandan Najeriya sun tafka ƙazamin faɗa da 'yan bindigar da suka yi yunƙurin sace matar ɗan majalisa a yankin Warri na jihar Delta. Rundunar 'yan sandan ta yi nasarar buɗe wuta ga 'yan bindigar, kuma uku sun sheƙa lahira yayin da aka kai su asibiti bayan samun raunuka. A watan Satumba da ya wuce, miyagun 'yan bindigar sun yi yunƙurin sace matar ɗan majalisa, amma ba su samu nasarar mugun aikin nasu ba. Rundunar ta 'yan sandan ta samu ƙwato muggan makamai daga wajen 'yan bindigar bayan samun nasara a kan nasu. Jaridar The Punch ta wallafa cewa 'yan bindigar da aka kashe ɗin sun mutu ne bayan an kai su asibiti. A ranar 2 ga watan Satumba da ya wuce, 'yan bindigan suka yi yunƙurin sace matar ɗan majalisar a garin Warri. A lokacin 'yan bindigan sun yi nasarar kashe 'yan sanda biyu da matuƙin motar matar, amma ita ta tsira da ranta. A ranar Lahadi da ta wuce ne 'yan sandan suka hango motar 'yan bindigan da suke kai hari akan matar ɗan majalisar, kuma nan take aka fara musayar wuta bayan 'yan ta'addan sun fara harbin su. Biyo bayan ƙazamin faɗan da suka yi ne 'yan sandan suka samu nasarar kashe uku daga cikin miyagun. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa a lokacin da aka fafata da 'yan ta'addan, miyagun sun samu raunuka kuma sun mutu a asibiti. Haka zalika, rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa ta ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda uku, yayin da wasu 'yan ta'addan suka gudu da raunukan harbi a jikinsu. Duka-duka a nan labarin namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Muna godiya.